Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin. Kashi na biyu na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Khadija ce ta tashi zaune ta riko hannun momin nata tana zubar da hawaye. Ta ce, kenan momi ke ma kina goyon bayan wannan cin mutuncin da ake mun? Momi, shin ni na isan ba kai na mijin da Allah bai kawo min ba? Ki faɗa min momi, aure ba lokaci ne da shi ba? Kau da kai momi ce tare da zara hannuwanta daga rikon da ta mata, sannan ta ce, Khadija, ni ba haka nake nufi ba, amma ya kamata a ce ke ma kin nutsu kin sama ma kanki mafita. Ki duba ƙawayenki fa da ƙannanki da ma sauran sa'anninki duk sun yi aure, amma ke kina gida zaune. Na san aure lokaci ne da shi, amma kuma ai kai ma sai ka sa niyyar yin hakan a ranka. Duk iya karatun da mace za ta yi dan ta amfani kanta ake yi. Dan me to da ba za ki tsaida mijin aurenki ba, ki huta. Ni ma kuma na huta da gutsuru tsomar da mutane suke muni. Dafe kan Khadija ce tana tankwashe kafafuwanta da take zauna, sannan ta ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil momi. Momi, wace irin mafita kike nufin nema wa kaina? Momi, kusan waɗanda nake soyayya da su ƙananan yara ne, duk wanda na furtawa ya turo a yi magana aure da ni ba zan sake ganin shi ba. To momi, ya zan yi? Zan ce dole ne sai ya aure ni bacin ba sa so na? Bata rufe baki ba suka jiyo muryar kakarta daga falo wadda ta haifi mahaifinta tana faɗin, kina ina Indo? Bello, ku fito, ina son ganin ku, wai kuna ina ne? Ko ba kwa ji na ne? Kun bar yarinya ta lalace cikin gida sai yawon iskanci take faman yi, wai ita yar mai kuɗi. To sai in haɗe da ku da ita da kuɗin naku duk in ci abu ta kazar ubansu. Alhaji Bello ne ya fito da sauri daga ɓangaren sa yana ƙoƙarin zira doguwar jallabiyarsa a jiki. Kasancewar tun da ziyada daga wajen aiki ya ɗan kishin gidan ne ya huta kafin a kira sallar la'asar. Har kuma bacci ya soma ɗaukan sa sai gashi ya jiyo muryar mahaifiyar tasa. Da sauri ya ƙara sakowa daga saman matattakalar da za ta sada ka da can saman inda ɗakin sa yake, ya duka a gabanta yana gaishe ta tare da kallon yarinyar da ke biye da ita. Sanye da hijabinta da jaka kuma a sakale tana yan kalle kallanta. Sai da ta juya ta kalli yarinyar da ke biye da ita ta ce, ke Sadiya, nemi waje ki zauna, kin tsaya kina faman raba idanuwa. Sannan ta juyo tana kallon sa. A washe ko da gaskiyar arnan can na bakin gate da ya ce min kana gida. Zaunawa ce saman ɗaya daga cikin kujerun sannan ta ce, lafiya lau Muhammad Bello, ina ita matar taka da wafatacciyar yarinyar taku da kuka lalata? Ɗago kai yana duban mahaifiyar tasa sannan ya maida hankalinsa ta inda yake tsammanin fitowar momi, dan ya tabbata ta ji shigowar mahaifiyar tasa. Kamar yadda ko ya tsammani haka ya gani momi ce tafe. Hannunta ɗauke da tire ta saka a robar ruwa da lemo da kuma kofuna da ta biya kicin ta fara ɗebowa kafin ta ƙaraso. Har ƙasa ta duka ta gaishe ta kafin ta buɗe robar ta siyayo mata ruwa a kwaf ta mika mata. A gaida Indo, Allah ya miki albarka. Indo, alama baki ga bakuwa tare da ni ba. Kaka ta faɗa tare da karɓar ruwan da ta miko mata a kwaf. Murmushi momi ke tana kallon yarinya ta ce, Hajiya na ganta, kun zo lafiya? Lafiya lau. Sadiya da ke fama rarraba idanuwa ta amsa. Juyowa giran mata ya haɗe da cewa, Ja'ira, ba za ki gaishe da su ba ne Sadiya le? Maza ki sako ga ruwa nan ki sha kin ji. Shi dai Alhaji Bello daga shi har momi kallon ikon Allah suke. Sai da ta gama Sadiya ita ma ta shanye lemon da momi ta kawo mata ta kurɓi ruwan sannan ta maida hankalinta a gare su. Yawwa Indo, na ce ina yarinyar nan ne da ba za ku aurar da ita ku huta ba? Dubu fa mota na gani a bakin gate ajiye. Annan can mai gadin gidanku ya ce ita ce ta da ita, ta bar ta a can tana kuka. To me aka yi mata ne? Anya lafiya take? Bello, ku je ku bincike ta, idan ba wani abin da ya faru da ita ba. Sai fa kuna sa ido tunda kun ki ku yi mata aure, kada ta je ta ɗebo muku abin kunya. Allah dai ya tsare Hajiya, insha Allah babu abin da zai faru da ita. Faɗan da na gama yi mata kenan akan ta fiddo da miji ta aure. Mami ta faɗa tana mai jin ɗacin maganganun Hajiya a ƙasan zuciyarta. Muryarta ce ta katse ta tana faɗin, yauwa Bello, dama yar wajen yayarka ce, na ce a kawo min ita ta dawo hannunka, kada ta zauna a can ƙauye, a haɗa ta da ba ƙauyen miji. Gara ta zo nan yanda take da kyau ɗin nan ta samu miji ɗan birni daidai da ita. Amma dan Allah kada ku haɗa ta da Khadija, dan bana so ta daɗe bata yi aure ba. A yi taron A yi taron wance da wance. Domin kuwa Khadija ita sai wani ikon Allah. Kawai dai Allah ya kyauta. Gabaki ɗaya daga Momi har Alhaji Bello kallon yarinyar suka yi da ba za ta wuce shekara 9 zuwa 10 ba, suna jinjina kalmar mahaifiyar tasa wai ta samu miji a mata aure. Yarinyar da ko kan Khadija su bata yi ba balle diri, amma wai ita ke cewa kada a haɗa ta da Khadija. To ai ga baki ɗaya ma ba sa'ar ta bace balle a haɗa su waje ɗaya. Bello, tunanin me kake yi ne ko ba za ka amshe ta ba? Ka san ita kaɗai ce mace a wajen yayar taka, duk yan uwan nata maza ne. A Hajiya, ai ba a ki karɓar ta ba. Momin Khadija, shiga da ita ciki ki kai ta ɗakin da ke kallon na Khadija. Alhaji Bello ya faɗa yana kallon Momi. Har za su wuce Grandma ta sake nanata, Momi, Indo kada fa ki haɗa ta da Khadija. Ba na iyawa da kayan zaman gidan nan. Wai aka ce Umma riɗiɗi. Ta ƙarasa maganar tana dariya da shafa kai. Hajiya, dan Allah ki dinga ajiye kalamai mara daɗi a ƙasan zuciyarki akan jikarkin nan taki. Ki yi mata fatan Allah ya bata miji na ƙwarai. Amma jini na ce fajiya, kuma ke uwata ce. Ba kya tunanin bakinki zai iya tasiri a kanta? Yo Allah na tuba Mamman Bello, ai gaskiya ce na faɗa. Amma tunda ka nuna min baka so na daina, sai ku ci gaba da ajiye ta a cikin gida. In jikawa za ku yi ku sha gatan nan ku kuka sani. Ni yanzu dai ga amana Allah nan. Ku kula min da ita. To Hajiya, Allah ya ba mu iko. Amin ya Allah. Khadija ce ta shigo falon, kallo dai za ka yi mata kasan ta yi kuka saboda yadda fuskarta da idanuwanta suka kumbura. Duka ce ta gaida kakarta ta ƙasa, tana gama amsa ta juya abinta ta koma ɗakin ta ba tare da ta sake cewa komai ba. Dan haka Allah haushinta take ji yanda take jifanta da kalamai duk wanda ya fito daga bakinta, kuma a hakan wai kakarta ce. Bangaren Zainab kuwa a daddafe ta karasawa kicin din wajen Umma saboda zazzaɓin da ke neman rufe ta. Abban da kwana biye da ita yana aika mata da harara. Kallo dai Umma ta mata ta kauda kai tana ci gaba da aikinta. Umma, shi har kun dawo, ki ya haƙuri, wallahi ban sani ba. Kawo na karasa aikin. Banza ta da ita ta ci gaba da aikinta. Ko da Abba ya shigo kicin din ya samu Zainab gefe a tsaye. Tsawa ya daka mata, ba za ki karɓo mata aikin ba ne kika yi tsaye, ko sai na zo na tattaka ki a wajen nan? Dago kai Umma ta haɗu da cewa bana buƙata, ta je ta ci gaba da kwanciyar ta a ɗaki. Ina dan ba a ɗakin aurenta take ba shi yasa. Kuma a nan bai zamar mata dole ta yi ba, don haka bana son zan ƙarasa abina da kaina. Haba Bilkisu, ki yi haƙuri ta ƙarasa miki mana. Allah abban su Walida bana buƙata, amma wallahi ba zan zauna mata girki ba. Dan kuwa in dai na yi ba za ta ci abincin nan da na yi ba, sai dai ta dafa nata da kanta. In dai ba a yi mana ba sai a je can a yi ma wani katon, ko da yake babu alamar sa balle ma a yi masa, wataƙila haka za a ƙare. Sosai kalamanta suka taɓa zuciyar Zainab, amma sai ta ƙoƙarin haɗewa, duk da hakan sai da guntun hawaye ya sako mata a fuska. A kuka kike yi? To da aka yi miki uban me? Maza fice ki bar kicin ɗin nan. Ai gaskiya ta faɗa. Ni da zan samu wanda zai kwashe min ke, ai da na huta. Mutum babba da shi ba shi da aiki sai zubar da hawaye. Kaɗan kika gani kenan daga illar zaman gida, tunda shi kika zaɓar wa kanki. Ƙannanki da suka yi auren ba gashi sun huta abinsu ba. Ki je in ta kammala kya zo ki dafa naki. Abba ya karasa magana yana jifanta da wani irin muguwa harara. Cikin kunci ta bar wajen tana ci gaba da kukanta, a ranta tana da Allah ya fito mata da mijin aure. Ko ta samu sassauci daga wajen mahaifinta. Nan a da ba haka yake mata ba kafin Allah ya mahaifiyarta rasuwa. Abbanta na matuƙar santa sosai har ma bayan rasuwar mahaifiyarta. Amma kamar ka a yi auren kannanta Hanan da Shukura da kuma Habiba, abbanta ya canja mata. Shukura da Habiba ɗan Umma ne, ita kuma Hanan ita ke bi mata. Gabaki ɗaya yanzu ba ta jin sanyin kowa a gidan idan ba kanwar ta Walida ba, wato kanwar su Shukura. Amma hatta Fesal da Kasim da suke uwa ɗaya ba sa raga mata, balle Suhail ɗan autan Umma. Daga baki ɗaya ma ya gama raina ta. Jin an kira sallah azhar ya sa ta shiga banɗaki ta yi alwala ta yi sallah ta da Allah ya sa wannan jinkirin ya zame mata alkhairi a rayuwarta. Minatu kuwa daga kuka bacci ne yawon gaba da ita. Sai da Hajiya ta kammala aikinta ta karasa wanke-wanken da ta bari ta share gidan, sannan ta iske Minatu a ɗaki inda take kwance. Wani irin duka ta kai mata a cinya tana faɗin, ai sai ki tashi ki sallah, shashashen yarinya. Kin zo nan kin yi kwance kina yi wa mutane kukan rainin wayo. Kin baro mini wanke-wanke.
Duk guda sun yi mani kashi a kai, wato ke sangartacciya, tunda an yi miki maganar za a samo miki mijin aure, shine kike mun bore ko? Tashi ce zaune tana turo baki da cewa Allah hajiya ki daina biye wa inna wule. Wallahi annamimi ya ce duka duka fa shekara ta nawa hajiya, 19 fa, amma dan dai sa idan tsiya za ta wani zo tana zuga ki. Ai shi aure lokaci ne, kuma duk inda mijin mace yake sai ta je ta nemo abinta ta aura. Kwalalo idanuwa umma ta haɗe da cewa wato duk inda mijin mace yake sai ta je ta nemo shi ta aura, ba ma shi zai zo ya nemo ta ba ko? To me kike yi zaune da baki je kin nemo naki mijin ba, mara kunyar yarinya? Ai mu tun kina da shekara 9 zuwa 12 muka san ana aurar da yarinya, amma yanzu yarinya sai ta kai shekara 19 wai har 20 da wani abin zaune a gidansu ba a yi mata aure ba, kuma kaga hankalin iyayenta kwance. Wannan zamani kam handi in boni ta faɗa. Murmushi Minatu ta kafin ta ce lana manta hajiya ta, ashe fa shike zuwa ya nemi ta ya aura, shikenan na gyara. Amma shine kike cewa a nemo min nawa mijin, ba za ki bari ya zo da kansa ya nemo ni ba? Ai da gangan na faɗa haka dan ina ji koyaushe babba na cewa komai na da lokaci, kuma wani baya taɓa auren matar da ba tashi ba. Hajiya ce ta jawo wayar da suke caja fitila da su ta sauda Aminatu. Ai da sauri ta miƙe ta fito a guje tana dariya ta ce Allah hajiya ki daina biyo wa inna haule. Ni ko shekara 10 zan ƙara a gidan nan a zaune babu abin da ya dame ni. Dan na tabbatar cewa wani jinkirin alkhairi ne. Maza ki tofar da mugun yawun bakin ki, ina neman tsarin Allah da ki ƙara koda wata ɗaya a gidan nan balle shekara 10. Minatu, kin san Allah ki kiyaye ni, in ba haka ba za ki ji babu daɗi, shashashan banza. Yau ko shekara kika ƙara a gidan nan ai sai dai mu ce babba ya ba da ke sadaka. Ko ga tsoho ne in huta, dan ba zan shiga kulle a cikin gida ba saboda matsalar ki ta rashin miji. Tab, ai kuwa hajiya da angon nan yana ruwa, dan Allah ne ki daina ce min na rasa miji hajiya, wannan abun ba haushi yake bani. Ganin za ta bata mata lokaci yasa ta nemi buta ta yi alwala ta shige daki abinta. Ita kuma Minatu ta zaune ta zabga uban tagumi tana tunanin irin wannan matsin na mutane da ake cewa wai ta daɗe a gida bata yi aure ba. Wannan wata irin masifa ce akan su take ne? Ta jima zaune a wajen tallafe da kuma tuwanta. Ita bata yi alwalar ba, ita bata tashi daga wajen ba, tunani mai zurfi Minatu ta shiga. Sai ga mahaifinta ya shigo cikin gidan riƙe da carbinsa a hannu, sai wata bakar leda riƙe a hannu ɗaya. Har ya kusa wucewa bakinsa ɗauke da sallama, amma sai ya ga Minatu da ke zaune a can gefen kicin kamar bata amsa ba. Amina, Aminatu, ya faɗa har kusan sau biyu bata ji ba dan bata amsa ba. Hakan yasa ya sake takowa inda take tare da dan tsala mata carbin da ke hannunsa a bayanta. Yana faɗin Aminatu lafiyar kike zaune a wajen nan? Ko iskan ma da ake yi ba kya ji? Kasancewar akwai sanyi sosai, ko aka taba jikinka da sunan duka sai ka ji zafi, balle Minatu da ko kaɗan ba ta san abin da zai taba mata lafiyar jiki. Ya sanya ta firgita a jin saukar carbin a bayanta tare da saurin dawowa daga dogon tunanin da ta tafi. Haɗe da shafa bayanta tana bata fuska kamar za ta yi kuka. Washi ta faɗa kafin ta ce babba sanin da dawowa, sannan ta miƙe tana ƙoƙarin karɓar ledar da ke hannunsa. Murmushi ya kafin ya ce yauwa Aminatu sarkin raki, tunanin me kika zauna kina yi haka har da wani rabka uban tagumi? Babu komai babba ta faɗa a taƙaice tana sunkuyar da kanta ƙasa. Hanyar shiga falon ya nufa tana biye da shi a baya. Aminatu ban gamsu da wannan amsar taki ba. Zo daga ciki ki faɗa min gaskiya, dan ba zai yiwu a yanayin da na iske ki a ce babu abin da ke damun ki ba. Gashi ga alama har alwala zaki amma kika faɗa duniyar tunani. Tun na zufa na shigo ne sallama baki ji ba. Bayan nan kuma sau biyu ina kiran sunanki, nan ma shiru. Me yake damun ki ne? Ya karasa magana yana yayi labulan falon. Sai bayan sun shiga ya samu waje ya zauna, ta buɗe firij ta ɗauko mishi ruwa ya sha sannan ta bar ɗakin. Lokacin ita kuma Hajiya ta kammala lazumin da take tare da gaishe shi tana yi mishi sannu da zuwa. Bayan ya amsa ne yake tambayar ta me ke damun Aminatu. Ya iske ta tsaka gida tana tunane tunane. Bata tanka ba sai da ta je ta kawo mishi abinci ta zuba masa ya fara ci, sannan ta shiga kwararo mishi labarin abin da ya faru da zancen yaran da za su yi aure a cikin satin nan. Ta karasa da cewa shine fa daga mun yi magana da Inna Wula akan in ta ji wani na neman mata ta tuntube mu, tunda har yanzu ita Minatu ba ta da wani tsayayye wanda ya zo ya ce yana son ta, shine fa ta hau kuka da tunzure tunzure. Asha subhanallahi, yanzu dan wannan abin ta zauna tana tunani a kansa, to za mu zauna da ita ne cikin gida muna kallon ta Har sai ƙannanta sun yi aure a cikin unguwa ita bata yi ba. Babba ya faɗa tare da ajiye cokalin da yake cin abincin a cikin plate. Ato, ni ma dai abin da na gani malam, wallahi abin nan da shi nake kwana kuma da shi nake tashi. Surutan mutane da kuma surutan yan uwa akan min kiwa Minatu aure ya ishe ni, ya dame ni. Ko baccin kirki bana samu ne, shi yasa ma na tuntuɓe na aure da zancen idan an samu wani to ta sanar da mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.